Ki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki na yayi nazari. Burin kowa a ciki na yayi katari. Wani in ya samu, wani ko yayi haƙuri. Na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai, babu wani. Allah shi yake ba wa kowa har ma ni. A ciki nake ake samun magani. Ba ga mazan ba, ba ga matan ba, mi nazari. Komai in ya same mu, miyo haƙuri. In Allah ya yi za ka yi ko da wani. Allah bai tauye wani dan ya fidda wani. Ita duniya tana da faɗi. Karmiyo sauri domin tana da daɗi. San zuciyar mu kar ya sami hallaka a kuɗi. Komai ya farko zai ƙarshe babu gaɗi. Ki duniya, ina takaici a kanki. Ki duniya, ina da na sani kanki. Lallai duniya ina san ki, ba zan bar ki ba. Kuma duk haɗarin da ke ciki ne ba zan gaji ba. Dukan abin da ya tunkare ni ba zan gudu ba. Sai ne arziki a ciki na ko ba zan tashi ba. Duk wanda baya san duniya ba zan bi shi ba. Komai zan iya in same ki ba za na ki ba. Dukan wahala, dukkan rintsi ba zan faɗi ba. Haɗarin da ke duniya shine ya ɓata duka tarbiya. Maza mata duk bai ɗaya, kowa ya fi son duniya. Ni dai gani na tambaya, wai menene ya duniya? Banda ɓacin rai ɗaya, hassada, mutuwar zuciya, mugunta ke ta min iya tilastawa a duniya, ba gari na ba duk nahiya.
Sannu Farida.
Ai jikin amma ya fara sauƙi.
Allah sarki.
Ga gumin nan ya yanko, alaman sauƙin kenan.
Sannu.
Ya jikin nata?
Da sauƙi.
Sannu.
Me ta ce?
Eh, da gaske ne a motar haya ta zo.
Tabbatarwa kika yi ko kuma dai haka ta faɗa miki?
A'a. To me yasa za ta mun ƙarya?
Ko kuma taimakon ne ba ta sanyi ba?
To ni dai haka ta gaya min, don haka kuma ni ba ni da dalilin da zai sa na ƙaryata ta.
Kin ga, ni bara zan je ni in same ta. Idan ku kuna jin tsoronta, ni ba tsoronta fa nake ji ba fa.
Da kin bar ta, jikin ma ya fara sauƙi.
Zai fiye miki.
Ai kuwa ya kamata in je ni saboda in mata nasiha domin ta san darajar ɗan adam, ko da a ce ba yanzu ba, ɗan adam yana da matuƙar daraja, ba abun wulaƙantarwa ba ne ba. Dole in je in mata nasiha.
Sannu, kin ji? Allah ya sauwaƙe.
Ke, wai da gaske a motar haya kika zo?
A motar haya na zo mana. Motata ta samu matsala, tana gareji. Ni kuma kin san na saba da motata, ba zan iya hawa wata motar ba.
Sai sa kawai na hau motar haya.
Shi yasa ake so ka ji daga bakin mutum, ba wai ka koma gefe kai ta hasashen da ba shi ne ba. Saboda shi kuma zato zunubi ne, ko da a ce ya kasance gaskiya.
Me kuma ya faru?
Shikenan kawai, kar ki damu, ya riga ya wuce.
Kinga, ki faɗa mun. Me kika ji an ce? Idan kuskure ne, ai sai in gyara ko?
Wani alƙawari kika yi wa su Nabila?
Nabila? Wace ce Nabila?
Wace ce ta ce ki taimaka wa ƙawarta ku kai ta asibiti?
To zan musu ƙarya ne? Me yasa zan musu ƙarya? A motar haya na zo.
Ɗan adam kenan. Kin san mutane da ƙananun maganganu. Suna maganin cewa kina da girman kai, kina da jin kai, sannan kuma kina da ƙarya. Sannan kuma suna maganin cewa ya za a yi ki zo a motar haya. Kawai dai saboda ba kya so ne ki taimake su.
Su waye su da zan musu ƙarya? Wato faɗan gaskiya ma ya zama laifi kenan? Shikenan. Ni bari in je in same su musu magana saboda ni bana son ƙananun maganganu a rayuwata.
A'a, kin ga Mansura, da Allah kar da ki je ki same su, saboda kin ga idan kika je kika same su za su san cewa ni ce na gaya miki wannan magana. Nan gaba kuma idan sun gani ba za su ƙara yin zancen ki a gabana ba. Kuma kin ga yana da kyau a ce in rinka sanin labarin ki, abin da zai rinka faruwa a cikin makarantar nan.
Ni magana ta wuce kwata-kwata, bana so su ci gaba da yi. So nake su fita a rayuwata su manta da ni. Dole in je in musu magana, warning zan je musu.
Baka da aiki mai gayya.
Me ke tafa da kai?
To, ni sunana.
Ba sunanka nake son sani ba. Siyasa, siyasa, ke duniya! Alhaji Awwalu. Mijin Saddiƙa baban Ummi. Tafiyar ƙafa a cikin rairayi sai dai hanyar da ƙarangiya a cikinta.
Ban gane ba.
Akwai wahala, sai dai akwai nasara.
Nasarar muke nema. Menene wahalar?
Mintigo Fulari. Tsaya. Ɗan takarar majalisar tarayya. In ka iya na farkon, za ka iya na gaban?
Shi menene na farkon?
Ina gaya miki, wallahi tallahi karki ja da ni, dan in kika ja da ni, sakamakon ba zai maki daɗi ba. Kar ki zo kina bani haƙuri gobe, ina gaya miki. Kar ki zo kina ba. Bari zan miki magana. Yaya? Yaya? Me ya ce maka? Awwala akwai matsala ne? Kai mun bayani mana.
Ya ce akwai nasara.
To kuma shine zaka zo fuska ka ba wani annuri? Da Allah mu je kai mun bayani, mu je da Allah kai mun bayani.
Ma'aikata alhairi kar mu cutar da kowa.
Ta duniya! Ta duniya! Malam, kai, yaya fitowa haka ni ba wani albishir a fuskar ka, ka zo min a firgice? Me ya faru, ya kuka da shi?
Alhaji Lawan, ni fa sharaɗin nan da malamin nan ya sa ni, Ba zan iya ba, don haka ka canza min wani malamin mu je can ya bani wata sa'ar, amma wannan gaskiya ba zan iya ba.
To Awalu, gaskiya ni ba ni da wani malami da na sani da zai aiki take yanke kamar yankan wuka irin mai gayya. Don haka ka je kai ka nemo da kanka.
To Alhaji Lawan, kana ta faɗa, wai ka san me ya ce da ni na yi ne?
Wai kai ba duniya kake so ba? Je ka, me ya ce kai? Bari in ji tsananinsa saboda Allah.
Siriki na fa. Siriki na fa, mahaifin matata, wai shi zan kashe.
Haba Alhaji Auwalu. Yanzu kai maganar sirikin ne kake ta wannan zagaye-zagayen? Mene ne a ciki don ka kashe shi? Kana kashe shi fa. Shi kenan arziki ya samu.
Alhaji Lawan, baka da imani.
A duniya wani rayuwa ta saka sha bamban ai da taka. Wani zai aikata alkhairi duniya.
Ya kamata ku sani kowane ɗan adam yana da nashi damuwar. Da a ce kowa zai tsaya iya matsalarsa, to da an zauna lafiya. Bai kamata ku dinga muna zato akan wani ba.
Wai me faru ne, Mansura?
Wai sun nemi taimako na ne, sai na gaya musu gaskiya cewa ni a motar haya na zo, amma shi ne suke jifa na da mugayen kalamai.
Ni me na faɗa a kanki?
Kin ce min ina da girman kai, kin ce min ni yar ƙarya ce, sannan na muku ƙarya kan cewar a motar haya na zo.
In ji wa?
Ai da baki faɗa ba ba ta sani ba, saboda ke kaɗai muka yi wannan magana.
Kin ga Mansura, ba fa haka aka yi ba.
Kin ga, ki daina wannan magana, ina ga bayan kin bar gurin suka yi magana. Abin da nake so da ku shine dan Allah ku fita cikin rayuwata. Rayuwata daban, taku daban. Ku daina shiga min rayuwa. Dan haka ina so ku tsaya iya matsayinku, ku bani kawai in yi rayuwata. Kun gane?
Me a cikin wannan ƙaramin abin da har za ka tsaya kana gaban ka na faɗo a ɗan wannan ƙaramin aikin da aka saka?
Haba Alhaji, saboda tsabar rashin tausayi, kisan kai fa, kisan kai ya ce da ni ne ba.
Awwalu, ba a haɗa neman duniya da tausayi. Kowa da ka gani a duniya abin tausayi ne. So idan ka ce za ka tsaya kana jin tausayin wani, to kai ba za ka samu duniyar ba.
To amma ni Alhaji cewa na yi, na yadda, amma ɗan samu abu man ɗan saffa-saffa mai ɗan sauƙi-sauƙi ne, amma kisan kai, kisan kai.
Duk wani mai kuɗi da ka gani a duniya ya samu kuɗi, to shi ya san hanyoyi da surkullen da ya bi ya same su. Don haka na lura kai mutum ne da kake da surutu da faɗin duniya a baki. Ka bi tafi can, ka je ka nemi kuɗi akan gado, amma ba ta hanyar da nake jin zan iya ɗora ka a kai. Me yasa sai da ka bari ka ji sirri na, na ɗora ka akan network ta yadda za a yi ka samu kuɗi, sannan yanzu ka zo ka watsa min ƙasa a ido? Awwalu, tun kafin mu tafi gurin nan sai da na ja kunnenka. Ba a haɗa neman duniya da imani. Addini jingine shi ake. Ba ka tunanin wannan nawa ne ko wannan ba nawa ba ne. A'a, wannan garina ne ko wannan ba garina ba ne. Babu ɗaya daga ciki. Bar in faɗa maka, idan ka ga mutum ya rayu, ya rayu ne don muna da wata buƙata a gurin shi. Wanda zai mutu kuma idan ita ce buƙatan, ita ce biyan buƙatar mu, to ya zama dole ya mutu.
Ha, Alhaji, kan mu haka da kai, dan Allah kar mu kai wannan gurin. Alhaji, kai haƙuri, kamata yi ka fahimce ni.
Ba zan fahimce ka ba. Kai buƙatar ka kai kuɗi gobe ko jibi. Ban san wannan hanyar ba kuma ban da ita. Ka tafi inda za ka, ni ban san yadda zan yi da kai ba, amma ka ji tsoron abin da zai faru.
Alhaji, Allah ya huci zuciyarka. Na yadda, na yadda zan yi duk irin sharɗin da mai gayya ya ce da ni zan yi. Ni abin da nake so zuciyarka ta yi sanyi. Dan Allah a taimaka min, zan yi wallahi. Wallahi zan yi. Yi haƙuri. Kisa ne, wallahi zan yi. Zan yi wallahi. Allah ka yi haƙuri a ban maganan nan Alhaji.
Kai. Shikenan. Zan ƙara baka dama. Amma ka sani this is the last chance. Zan koma wajen mai gayya mai magana.
Duk kuma abin da ya sa ka kai ya zama dole ka yi shi matsawar kana son ka miƙe a kan kafafunka.
Dole ne wannan.
Ba a taɓa haɗa neman duniya da addini ba. Sai ka aje imani, sai ka aje addini, sai ka nemi duniyar kama ba za ka mutu ba. Ita aljanna daga ƙarshe ba fata mai rabo ce.
Ma'aikata alhairi kar mu cutar da kowa.
Ta duniya! Ta duniya! Ba ƙaramar sa'a kai ba. Alhaji yana da mutunci a cikin wannan ahali namu. Alhaji suna gaishe ka. Ba don haka ba, duk mutumin da muka kafa masa sharadi ya kasa cikawa, sai mun ɗauki mummunan mataki a kansa.
Mai gayya, mai aiki, a yi haƙuri. Ni zan ma canja buƙata ne.
A duniya wani rayuwa ta saka sha bamban ai da taka. Wani zai aikata alkhairi duniya, wani ko zai aikata sharri duniya. Ma'aikata alkhairi kar mu cutar da kowa.
Ta duniya! Ta duniya! Ke duniya! Duk buƙatar da ka zo da ita nan, za mu biya ma buƙata, sai dai kowace buƙata tana da irin sharaɗinta. Me buƙatar?
Bukatarsa mai gayya ya samu kuɗi ta ko ta kowace hanya, kuɗi mara adadi.
Haka ne!
Haka ne, mai gayya mai aiki.
Ke duniya!
Ke duniya, ke duniya, ke duniya.
Alhaji sun ce a ƙara gaishe ka.
Duniya wani labari na saya sha bamban da naka. A duniya wani rayuwa ta saka sha bamban ai da taka.
Muri. He will hear. Ko baniya?
Wani zai aikata alkhairi duniya, wani ko zai aikata sharri duniya. Ma'aikata alkhairi kar mu cutar da kowa.
Ta duniya! Ta duniya! Za ka yi matuƙar kuɗi, za ka yi kuɗi mai yawa masu sunan kuɗi. Za a yi maganarka kamar yadda kake maganar wasu. Za ka zama hanshaƙin attajiri na nunawa a cikin wannan ƙasa. Sai dai ka sani, tun da kai zuwa biyu wajen nan, dole ne sai ka bi sharaɗinmu. Idan ba haka ba, za ka yi ta rayuwarka.
Rayuwata kuma, mai gayya?
Ai mai gayya, a gaya mashi sharaɗin ya zama dole.
Shakka babu, dole ne ka cika sharaɗinmu, ko ka rayu a cikin daula, ko kuma ka mutu da baƙin talauci.
Gaskiya yau lecture ɗin yau ta yi daɗi.
Maza na yarinyar komai ya ji amtali.
To ai abin da ya sa ita wancan malamin education ta karanta, shi ya sanya tafi wancan fahimta.
Gaskiya ne, ni ma sai yanzu na fahimci yanayin lectures ɗin nasu ya bambanta. Ya na ga yanayinki ya sauya ne?
Wallahi a rayuwa na tsani in ga mutum yana rayuwa da ka.
Me yake faruwa?
Ki dubi dressing ɗin waccan mana. Ni gaskiya zan je in yi mata magana.
To ke ina ruwanki? Kin san yanzu masu faɗar gaskiya su ake zagi. Zaki ce zaki je.
Ni zan je in gaya mata ne don Allah, ba don a zage ni ba.
Alhajin Allah a makaranta ne kawai amma
Kaga za ta.
Idan ta je ta yarfa ka a public ɗin kuma ai guji kunya mutum.
A to wallahi ta yarfa ni yau so ne in cire kunya kawai in je duk abin da zai faru ma ya faru.
Excuse me.
Lafiya kika rabu daga cikin mutane?
Ina so in yi miki magana ne, shi ya sanya na jawo ki nan. Saboda irin yanayin dressing ɗinki, kalli wani sarƙa a ƙafanki.
Ban gane ba.
Saboda na ga yanayin dressing ɗinkin bai yi kala da irin al'adarmu ba.
Ai ba don wani abu na sa ba. Na ga al'adar Larabawa ne kuma don fashion na sa shi.
Haka ne, kin ce al'adar Larabawa amma ba al'adarmu ba ce.
Kaga wazi take.
A gulmati manya.
Amma ki yi haƙuri fa. Ni na zo ne in gaya miki gaskiya kuma in miki nasiha, amma idan ya miki zafi ki yi haƙuri.
Mu tafi da Allah.
A me haka? Me haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru.
Da Allah ba ruwanka da Allah
Wannan fa ƴar wani ce kuma kanwa ce gurin wani.
Allah mana, da Allah.
Kuke mata dariya idan an gwana ku za ku ji daɗi. Ita gaskiya ce, dole na gaya muku.
Dan bashi.
Me haka?
Kai ustazu ne ka zo makaranta?
A gaya mu gaskiya nake yi.
To da Allah ba ruwanka, da Allah je ka da Allah.
A dama ita gaskiya A ɗaya gaskiya ce.
Ka san mun kama.
To, duk wannan doguwar addu'a da kike ta mece ce?
Sallah ne idan nake addu'a, ko shi ma addu'ar laifi ne?
Oh, ni ban ce ba, ban ce ba, ban ce ba. Amma dai tambaya nake yi, me kike roƙa haka?
Ai ko ban yi addu'a akan komai ba, zan yi addu'a don buƙatar ka. Allah ya baka dukiya halak malak.
Kai, kai, kai. To albishirinki.
Goro.
A kai, Hajiya, ai na fi ƙarfin goro. Sai dai garin goron, Shagamu.
Shagamu.
Yanzu abin da ake kira saura ƙiris? To ni dukiyata saura ƙiris za ta duro ta bayyana. Yawwa, kin gane dai. Na ce saura ƙiris, coming soon. Wannan breaking news ne miki. Sai da safe. Ki kashe min fitila.
Ke ba magana ake miki ba ne? Eh? Ke ba magana ake miki ba, za ki yi wa mutane rashin kunya, ba ki ji da ke ake magana ba ne koya? Ke? Ni ne zan miki magana kina min wani tsaki?
Ai na ga kai ba ubana ba ne bare na ce da kalmar ke ka raɗa min suna da ita.
Ki da Allah kake wa mutane rashin kunya, kamar ya ke ba 'yata bace ba, sai in kwakwada miki mari.
Dakata, dakata, dakata. Haba Nabil, me yasa kake haka ne? Me yasa zaka dinga biyo irin waɗannan yaran?
Baka ji tsakin da wannan yarinya take min ba, kuma ka san bana son tsaki.
Na sani, sai ka yi haƙuri, amma bai kamata ka tsaya kana biyo irin waɗannan yaran a makarantar nan ba. Ko ka manta kai waye a wannan makarantar? Kai fa babba ne kuma ɗan gidan manya. Amma ka tsaya kana biyo ƴaƴan talakawa irin waɗannan wanda jibes na Allah kazamai wasu ko kuɗin transport ma da ƙyar suke samu su zo makaranta. Dan Allah ka yi haƙuri.
A ka gani ko? Ka gani ni gaskiya gaskiya baka kyauta min gaskiya abokina.
Allah ƙyale ta. Kaga look, look, ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Yanzu mu je muka samu abu mai sanyi ka sha domin baka samu ɓacin rai ba. Wannan yarinya ta ɓata mare.
Ni gaskiya baka kyauta, ka bar yarinya karamar yarinya a ni ba zan ma je kawai.
Allah sorry, forget da Allah. Mu je. Mu je.
Nake yi, na rantse da Allah. Mutum ya samu matsala ku za ku ƙara kwarkwarar da shi. Ai ta bisha. Allah. Kai lamarin da bai yi daɗi ba.
Sannan ku. Ke ana can ana ta yi da ke, kina nan kina ta wani yaƙe baki kamar an baki tallan makilin.
Hafsa, me yake so ki ce mu?
Yanzu nan muna zaune a gadin ana ta yi da ke, ana ta gulmar ki, ana cewa aikin saka sarƙa kafa, ban sani ba ko su bata baki ne yasa aka kama sunanki.
Wace tsinanniya ce take faɗa wannan magana? Wace ce take son shiga gona ta?
Nabila Abdallah mana ta department ɗin su Salman.
Okay? Na san za ta iya aikata wannan yarinya. Tana gani tana wani na ga irin kanta yana rawa a cikin makarantar nan, tana wani jijji da kanta, tana tunanin ita wace ce. Damun na daɗe ina so ta shiga gonata in nuna mata iyakacinta a cikin makarantar nan. Wallahi yau sai na ci mutuncin yarinyar nan. Za ta gane da wa take.
Gaskiya a wannan karan ko ya kamata a ce kin je kin gyara wa yarinyar nan zamanta, saboda na fuskanci ba ta da kirki fa.
Magana ai ɓata baki ne. Idan Mansura ne kin san sai ta ɗau matakin da sai ya fi haka. Ƙawata, ina goyon bayan ki, ki duk abin da ya dace, ki maganin
Ta gulma ta yi rana kenan.
Amma fa yau Hafsa gulman ki ke rana.
Godiya nake.
To me kuma wani abu dariya?
Hajiya! Hajiya! Hajiya barka. Ya barka.
Lafiya Jummai?
Barka.
Kinga. Ki gaya min abin da kike so ki faɗa min domin kin san bana son yawan surutu.
Hajiya kina ji? Ina ruwan da kika ce in ɗaura miki a kicin? To da na ɗaura ina komawa zan sauke sai na tara an sauke.
Waye sauke? Ki gaya min waye ya sauke?
Hajiya ni na fa zargin waccan matar ne ta sauke saboda
Ki dala dakata. Idan ita ce ki gaya min cewa ita ce yanzu nan in je in ɗauki mataki akan ta, ko dai tsoronta kike ji ne?
A'a Hajiya ai kin ga ban ganta lokacin da take sauke tukunyan ba, kin ga ba na ce ta sauke.
To. Ki dala tsaya. Baki da tabbaci akai ka zo ka gaya min? Dala tashi ki bani wuri. Tashi ki bani wuri.
To Hajiya.
Jummai.
Eh, Hajiya, in dawo?
Ban ce ki dawo ba. Daga yau sai yau. Kar ki ƙara zuwa min da maganan da kika san baki da tabbaci a kan shi. In ko ba haka ba sai na yi mugu mugun ɓata miki.
To Hajiya.
Je ki.
Wani ko zai aikata sharri duniya. Ma'aikata alhairi kar mu cutar da kowa.
Wayyo ni. Ni Jummai gani da gulma. Ita kuma Hajiya tana so a dinga kawo mata tsegumi. Na kai mata tsegumi maimakon ta yaba ni sai ta kushe ni. Ko da yake ma duk laifina ne. Gidan ne sai da ɗan siyasa. In ba kai siyasa ba abin baya tafiya. In ka zauna kai ba kai tsegumin ba kai sai a yi naka ka kwana a ciki. Haka dai za mu yi ta jurewa.
Maimaita abin da kika faɗa.
Ni kuma ban fahimci me kike magana a kai ba.
Algunguma munafuka. Munafurci na da kika yi ne koma kunne na.
Munafurci kuma me haɗin kifi da kaska?
To yar gidan Sheik. Kin je kin tara mutane kina musu wa'azi, kina gaya musu kan cewa ina sa sarƙa a kafata. Sannan sarƙar da nake sa kafata wani fassara daban kike mata. To ki kiyaye ni, ni ba sa ki bakin ki bace a cikin makarantar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ko kiyayi salati tunda kin ga an harbo jirgin ki.
Gaskiya wanda ya siyar miki jaridan nan ya damfare ki, domin bai siyar miki kadun labarin ba. Cewa na yi saka sarƙa a ƙafa ya saba al'adarmu saboda 'yan lesbian ne suke sawa, kuma ni ban san kina ma sawa ba.
Ƙarya kike yi, munafuka. Kin sani. To bari in ga miki wani abu. Ki fita a cikin rayuwata, kar ki ƙara shiga lamarina. Idan ba haka ba sai na nuna miki iyakacin ki a cikin makarantar nan. Aikin banza kawai.
Ana ƙawata, zo mu tafi. Ikon Allah. Ai ni kasa ma magana na yi. Wai kin ganta an zo an turke ta, amma yanda kika san bata faɗa ba. Sai wani nuku-nuku take yi.
Ai halin munafikin
Ke duniya.
Bukatar ka za ta biya, za ka zama hanshakin attajiri mai faɗa a ji a duka nahiyar nan. Muryarka za ta zama ɗaya daga cikin maɗaukakan murya masu faɗa aji a cikin wannan nahiyar tamu. Amma ka sani, idan ka cika sharuɗan da muka kafa maka, to tabbas babu wani hannu da ya isa ya nuna ka face ka tankwara shi. Ba wanda ya isa ya ma tutiya da dukiya.
Mai gayya mai aiki, ina godiya, sannan kuma ina ƙara yin alkawarin cewar kowane irin sharaɗi ne aka gindaya min, a shirye nake da in yi shi.
Ke duniya!
Ke duniya!
Sharadi na farko, muntigi filari. Fali to barakwaba. Za mu baka magani. Sun ce in gaya maka za ka yi kwana 3 kana wanka da shi, amma tsakar dare. Sannan sharadi na biyu, sun ce in gaya maka an baka dama za ka yi ta sallah, amma duk lokacin da za ka yi sallar ka tabbatar kana kallon mata. Ke duniya!
Ke duniya, ke duniya, ke duniya. A duniya wani labari
Wannan sharaɗin da mai gayya gindaya min, a roƙon mun sassauci mana, sun yi tsauri.
Wannan mutum magana ɗaya yake kawai ka yadda ka
Duniya. Ma'aikata alkhairi kar mu cutar da kowa.
Duniya.
Ke duniya.
Duniya. Ana son ki duniya, a bi mu a same ki.
Ke duniya. In dai ana son ki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a cikin nake yi nazari.
Mala ne.
Burin kowa a cikin nake yi katari.
Malam. Yaya, me ke damuwa ka ne? Kai da ya kamata a ce in ga kana murna kana annashuwa, ka an so umarnin mai gayya, kuma in ga ka shiga wannan irin tunani mai zurfi? Me ke faruwa ne?
Wato Alhaji, sharuɗan da mai gayya ya saka ne gaskiya sun yi tsauri. Abin da yake ta taya min da hankali kenan.
To kai dama ba duniyar ka shirya ma ba. Ai matsoraci baya zama gwani kowaye, bari in gaya maka.
Yanzu kana nufin idan har na bi sharuɗan mai gayya zan yi arziki yadda nake tunanin yin su?
Lalle kai da sauranka. Na ga alamar ba duniyar ka zo nema ba. Me a cikin wannan dan ya sanya ba abin da ba zan iya yi ba.
Ya kamata ka ga yadda nake fantamawa. Mota sai irin wanda na so. Gida ko duk wanda ya shiga gidana dole ya tsorata in dai ya san na ada. Kai, a wannan kadamin ko jaha aka yi min cinikinta zan sayi.
Allah.
Ah, ba mala.
Cewa yi fa sallah zan yi, amma ina kallon mata. Sharɗin ya tsauri.
To me a ciki? Ba in ka ce za ka bi ta wannan, ai ba fa kowa ma ke da gaskiya ba, kuma zunubin nan kowa da irin nashi. Aljanna ta mai rabo ne.
Alhaji, zan fa iya yin duk abin da kace. In dai buƙata ta za ta biya. Wallahi Alhaji Lawan, ina gaya maka ko menene zai.
Yanzu ka hau kan hanya. Bari in gaya maka. Ita waccan da kake ta son ka bin doguwar hanya ce. Wannan ko ita ce ta gaggawa. Yanzu yanzu sha yanzu magani yanzu. Duk abin da kake so matsawar za ka bi sharuɗan shi, wallahi ka same su ka gama.
Haka ne, Alhaji Lawan. Dama mu ai 'yan adam ne kuma rauni gare mu. Kuma yawanci ai take gaskiya ake yi. Kuma duk mutanen nan da kake gani, Alhaji Lawan, duk ba su ma da kake ganin su ba hanyar gaskiya suke bi ba. Duk akwai alamar tambaya a tare da su.
Oh, ba ka ji ba? Kai, idan ka ce wai tsaya za ka yi ka bi abun da malaman nan ko kuma ka tsaya ka bi gaskiyar, to a gidanka ma ba za ka iya faɗi a ji ba. Barin gaya ma. Kawai ka fito ka nemi duniya in kana so, in kuma ba ka so shikenan, jira ai ita aljanna ta mai rabo ne. Ai zunubi kowa da irin nasa.
Alhaji Lawan, kaga ka ja mota, ka take totar, ka ƙure maleji, mu tafi mu dangana da ko'ina. Wannan tafiya ɗoɗar da ni za a yi, babu gudu, ba ja da baya, inda za a yi arzikin.
Allah mutumina. Bismillah.
Ke duniya.
Wai kin san menene? Ai idan kina so ki ga kin kure makaryaci yana gumi, to ki turke shi. Kin san ɗazu da kika turke ta, wai kin ga yadda kika tashi hankalinta kuwa?
Ai na fi ƙarfinta. Na fi ƙarfin duk wanda ya ɗaure mata gindi a garin nan. Wai ita ɗiyar shehi ne ko me? Wai ita ɗiyar shehi. Kowa za ta faɗa wa'azi oho.
To ai yanzu wasu daga cikin malaman sun fi kowa aikata iskanci da kuma aikata abin kunya. Sai kiga sun koma gefe suna wani wa'azin ƙarya, suna kiran wasu abubuwa daban, amma alhalin kuma su suke aikata komai da komai.
Ke, ni wallahi tallahi da ki ce mun wannan malaman, gwanda ki kwana dubu kina ce mun bana jin magana. Saboda aje ana makala maka wannan malama malaman, wallahi kaɗan ake jira ki wani abu kiga an fara yama ɗiɗi da ke. Kuma na jikinka za su fara.
Sosai ma, Allah dai ya rufe asiri.
Hello? Farida, ki yi sauri, ke kaɗai fa nake jira.
Yawa. Salamu alaikum. Ɗazu da na ganki wallahi kin burge ni ne yadda na ji kina ta yin wa'azi kina wasu nasiha.
Ba na yi ba ne don na burge ka, na yi ne don Allah, kuma da na san za a ji da mun ƙara gaba.
To fa, yadda na ga kina mata nasiha sai abin ya burge ni, shi yasa na ce ni kaina bari in zo in samu ki bani shawarwari. Ko ya kika gani?
Wannan isgilanci kake yi da faɗin Allah, kuma kai kanka da zan baka shawara irin wannan diresin ɗin da kake yi, da ka yi wa kanka faɗa don bai dace da kai ba.
To, shawarar da kika bani ba zan iya yin amfani da ita ba, kuma bata samu gurin maza ba, kuma bata samu gurin zama ba. Ke in fact ma an gaya miki wannan magana take kamar hura usur ce, yadda ta shiga ta nan haka ta fita ta nan. Ba zan taɓa jin magana da ke ba, ya shek malami. Kina gaya mutane.
Assalamu alaikum. Ƙawata, me wannan ɗan iskan yake ce miki ne?
Kin san shi ne?
To wai bai san shi a cikin makarantar nan ba. Ga shaye-shaye da yawa 'yan kilik ɗinsu yawa.
Wai zuwa yake min isgilanci akan wannan magana da na yi wa wannan yarinya akan sarƙan kafar da ta sa. Kin san a lokacin ma sai da ya tsokane ta.
In shi ne wallahi zai fi fiye ma da haka.
To Allah ya shirye su idan suna da rabo a duniya.
Amin ya rabbi.
Mu je ki raka ni ofishin exam officer, ina da matsalar da zan gyara.
Matsala kuma?
Eh, wai bana ɗaya daga cikin student ɗin da za su zana exam a wannan semester.
Ba kin biya kuɗin school fees ba?
Receipt ɗin ma suna cikin jakata. Mu je ki raka ni.
Okay. Mu je.
Ke duniya, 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 ke duniya.
Salim, ka manta jakarka.
Ba manta ba ne, ai dadinmu ya ɗauke ka ne don ka mana aiki.
Salim, rashin kunya ba ka yi min? Ai ko ba komai na girme ka.
Eh, kuma sai na faɗa wa daɗi.
Lallai talaka ya gamu da kansa ta kansa a hannun masu kuɗi.
Ke duniya. Ke duniya. In dai ana son ki sai an yi.
Ke wace iri ya sha-sha-sha ce?
Zinatu?
Ba kya gani zaki bangaje ni kamar kin bangaje gunki?
Ni kika kira da shashasha? Ai koma me na miki ba za ki ja min gyale na ki ci min shashasha ba. Kar ki sake ce min shashasha, ni ba shashasha ba ce.
Kin ga dakata. Kada ki samu lasisin faɗa min magana ba. Don kin san ni sarai ba ni da mutunci.
To ina ruwana da rashin mutuncinki? Kin ce na bangaje ki, ke kuma kin ja min gyale. Kin raba abin da na miki, sai kuma me kuma?
Kin fa san hali na sarai fa a cikin gidan nan ba ni da mutunci in mutum ya taɓa ni. Bai ma taɓa ni ba ma na taɓa shi, balantana kuma ya taɓa ni.
Oh, baki da mutunci? Ni kike gaya min baki da mutunci?
Na faɗa miki ba ni da mutunci.
To babu abin da ya dame ni da rashin mutunci ki, ki kama kanki. Na fi ki iya rashin mutunci.
Kai? Ni kike gaya wa haka?
An gaya miki hakan.
Ni kike gaya wa?
An ga
Ki fita daga al'amurana, kin san ni sarai a cikin gidan nan fa ba ni da mutunci fa.
A Mary! Mary! Ɗan ka min shayin nan ɗan kurɓa mana. Allah ka min ɗan kurɓa. In san na saba da shayin nan, ba sha na ba daɗi nake ji ba. Yawwa. To sannu Mary. A a a. Madalla. Mary ta zan baɗa min siga. Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka ya excellency. Barka da warhaka. Yanzu nake zancen ka a raina yallaɓai. Ai ranka ya daɗe, ina tabbatar maka duk garin nan duk inda na wuce sai a dinga sai kai sai Alhaji Lawan, sai Alhaji Lawan, wallahi tallahi mun fa gama cinye garin nan kaf. A haba yallaɓai. Ai Allah ya ƙara maka nasara. Ina tabbatar maka wannan kujerar kamar ma ka hau kana kai. Saboda duk garin nan kowa kai yake yi. Kuma in har ka ga haba kai wannan kujera ai mun gama kawo ta yallaɓai. Kujera kana kanta. Na ganka da jiniya za mu raka ka gwamna house ranka ya daɗe. Ai ba kujerar takarar gwamna ba wannan da ake yi. Wallahi ko ta shugaban ƙasa zan iya kawo ta. Kai da ka sani ni ne nake da matasa da mata. Ko tirela 10 ka ce in yi a yanzu nan zan iya haɗa maka su. Ai kaga za mu kawo komai akwatin mu sai mun kawo shi. Godiya nake ranka daɗe. Excellency, excellency. Sai mun zo dina a gwamna house. Na gode sosai. Yaran nan kayaniya nake ji. Su Zainab ko kayaniya suke ne? Na ji kamar faɗa suke yaran nan. Kai, me kuke a wajen nan?
Cewa kin isa ka nima nake da ganin na isa dan ina haya a cikin gidanku, baki isa ki raina ni ba wallahi tallahi, saboda kuɗi nake biya, barin gaya miki ji.
Menene haka? Yaya haka?
Mami, wannan matan kawai ki bata notice ta su fita daga gidan nan.
Yaya? Ya haka Zainab? Za ki zo ki samun ya a gaba. To bari ki jin gaya miki. Ba a mun rigima akan yarinyar nan. Saboda yarinyar nan ni na san irin tarbiyyar da na bata. Ba za ki zo rana tsaka ki takura wa yar masu gida kina yar haya ba.
Dakata hajiya.
Idan haya nake yi, Hajiya, ki sani cewa kuɗi nake biya. Saboda haka idan kamar yadda take wannan yarki, haka ni ma nake yar wasu a cikin gida aka kawo ni nan. Saboda haka kuɗi muke biya daidai kamar yadda kowa ke biyan kuɗin haya, kuma haya ba wai talauci ba ne.
Momi, kin ji abin da take gaya miki ko?
Kin ga rabu da ita. To na rantse da girman Allah ba zai sabu ba. Yawwa, abu ne mai sauƙi ki tashi a gidan nan. Face majina daga hanci na ya fi tashin ki a gidan nan wahala. Bari ki jin gaya miki.
Momi, kawai ki bata notice ta tashi ta ban mana ko?
Ya haƙuri, je ki abinki. Ai gidan nan ko na ubanta ne sai ta tashi, je ki. Je ki. Bari ki jin gaya miki Zainab, na rantse da girman Allah abu ne mai sauƙi. Tashin je in samu iyayenki in karanta musu. Saboda kada in tashe ki su gaba musu daidai ba ana gaisuwar mutunci. Yawwa. Ni in rigima za ki rinka jawo min, gara ku tashi. Ba zai yiwu ki zo ki samu yata ki hana ta rawar gaban hantsi, ki hana ta miƙe gaba ita da gidansu. A'a, ba zai yiwu ba. Yawwa. Ki sa yar masu gida a gaba, kina matsayin yar haya? Zinatu ba ta da rigima, Zinatu ba ta da tashin hankali, kuma na san irin tarbiyyar da na bata. Da haka ba za ki zo ki lalata min tarbiyyar.
Kwarai kuwa da gaske, tunda ya ce ba, to ni ma kamar yadda take ya a gurin ki haka ni ma nake ya a gurin wasu. Saboda haka ke babba ce, baran miki rashin kunya ba, amma ita ce daidai da ni. Saboda haka in ta mun ni ma yanzu baran ƙara rabga mata ba.
To shikenan, kina ina lokacin? Na ƙara miki bakin tashi. Aikin banza aikin.
Ni dai baran miki rashin kunya ba saboda na san darajar utawa uwar. Yawwa, ba zan yi rashin kunya ba.
Zagi na kike yi? Kar ba ki zagen.
A duniya wani labari na saya sha.
Ke duniya.
Ke duniya. In dai ana son ki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki na yi nazari. Burin kowa a ciki na yi katari. Wani in ya samu wani ko ya yi haƙuri. Na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai babu wani. Allah shi yake ba wa kowa har ma ni. A ciki nake ake samun magani. Ba ga mazan ba, ba ga matan ba, mi nazari. Komai in ya same mu miyo haƙuri. In Allah ya yi za ka yi ko da wani. Allah bai tauye wani dan ya fidda wani. Ita duniya tana da faɗi. Karmiyo sauri domin tana da daɗi. San zuciyar mu kar ya sami hallaka a kuɗi. Komai ya farko zai ƙarshe babu garɗi. Ki duniya ina takaici a kanki. Ki duniya ina da na sani kanki.